Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zaure namu mai tarin albarka. A wannan karon ina ɗauke ne da yanda za a yi namiji ya gane matar shi, alamomin da zai gane matar shi ta fara bin maza a waje. Wa'innan alamomi su ne: kana da mata, kai dai ka san ba shi gare ka ba, da kuna rayuwar ku normal, amma akwai macen da ko da mijinta ya kawo mata buƙata, yana so ta biya mishi buƙatar ta, za ta nuna mishi ita ta gaji, ita ta yi menene, alhalin da ba haka take mishi ba. Idan ya ce wance me yasa, ba za dai ta taɓa gaya mishi ba, sai ta mishi wulaƙanci, tana mishi irin wa'innan abubuwa. Ba za ta taɓa biya mishi haƙƙin shi na rayuwar auratayya ba, ba za ta taɓa sauke nauyin da ke kanta ba. Sa'annan ke baki sana'an fari, baki na baƙi, bai baki ba, shi bai ɗauka ya baki ba, amma ke ce yau gobe da wannan sutura, jibi da wannan sutura. Biki fa in ya kai kala 10, biki in ya kai an yi anko kala 10, sai fa kin yi su, sai ta yi su wata. To shi miji bai baki ba, kuma ke ba wata sana'a kike yi ba, baki da wata ƙwaƙƙwarar sana'a wacce za a ce yau gashi wance tana yi. Yau ce ke ki tsoma 5, gobe ki wanke. In da tana zaman gida, bini bini ita kenan fita, bini bini ita kenan fita, yau ba ta nan, gobe ba ta can. Ga babbar waya ta canza, ga ita ce ta ci abin da ranta ke so, ta ci wannan ta ci wancan. Sa'annan waya za ta dinga waya, ta dinga waya, ta dinga waya, da wa take waya? Wata sai ta raba dare ma tana waya, kuma ke ba da mijinki kike waya ba, da wa kike waya a wannan lokacin? To maza ya kamata ku sa ido akan matayenku, tunda amana ne Allah ya baku, kuma aljannar su tana ƙarƙashin ƙafafuwanku. Ya kamata ka sa ido da hankali da kyau idan ka ga wani canji a tattare da matarka wacce dama tun fil azal da kuka yi aure ba halinta ba ne, to ya kamata ka sa ido a kai, ka san me kake. Amana Allah ya baka, matarka ce, ka lura da duk wani shige da ficenta domin cire zargi a ranka. Amma mata, duk namijin da ya ga matar shi ita ce yau ta tsoma 5 ta wanke 10, fa ba sana'ar fa komai take ba fa. Iyayenta talakawa, iyayen shi talakawa, to a ina take samu wannan kuɗi? Yau zai ce wance dan Allah na zo da buƙatata, yana son ya kusance ta, sai ta nuna mishi bata san wannan ba, alhalin da ba haka take ba. To mata, dan Allah mu mawa kanmu faɗa, mu mawa kanmu faɗa, mu gane cewa wa'innan duka abubuwan da muke ba abu ba ne mai amfani, mu ɗin fa iyaye ne. Ku kuma maza ya kamata ka gane daga lokacin da ka san kai baka ba wa matarka ba, kuma ita ba sana'a take ba, sai ka sa ido akai kana taka tsantsan, ba don komai ba sai guje ma faɗawa ga halaka. Don Allah mu gyara, mu gyara wannan ɗin. Ya kamata mata mu farka a baccin da muke. Ƙyale-ƙyalen duniya fa ba shi ba ne. Duk wannan jin daɗin na duniya mai ƙarewa ne, wannan jin daɗin ɗan ƙalilan ne, a duniya muke jin shi, a duniya muke jin wannan daɗin. Ina amfanin kina macen aure zaki fita ki je ki mu'amala da wani mijin da ba naki ba, an baki kuɗi, wani daɗi zaki ji, wani daɗi zaki ji? Wallahi yau ko ƙasa mijinki ya kawo miki kika ci, sai ya fiye miki jin daɗin da kika je aka sai miki kaji ko wani abu. Mu gane mata, mu gane ƙyale-ƙyalen duniya ba zai kai mu ko ina ba sai ga halaka. Ya kamata mu gane, mu farka a baccin da muke yi. Na gode, sai mun ƙara haɗuwa a sati na gaba.